Guri shine majefa ta ƙarshe. Na fara daga gurin na yanzu saboda gwada muku yadda a yanzu haka dare ne Saudi Arabia, wajen ƙarfe 9 haka. Kusan za ka iya cewa masu gaggawar komawa zuwa a Makka, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce yin hakan ba laifi ba ne ba. ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. Kusan sun riga ya sun koma. Waɗanda suka rage, kamar da kuke gani ɗin nan, mafiya yawansu, Allah shi ne mafi sani, su ne waɗanda suke jinkirtawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ma jinkirtawa fala isma alaihi, ba laifi ne akan haka ba. Duka dai liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ne yayi dan Allah, dan ya nemi lada. Kun ga wannan guri kamar an yi ruwa an ɗauke, kamar ba jiya ne ake turereniya ake cunkoso a wannan guri ba. Yanzu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya zamto cewa zuwa gobe, sai kaga kuma gurin ya ƙara raguwa, domin abin da zai rage kaɗai insha Allah zuwa bayan sallar azahar, bayan zawali, kowa zai kammala nasa ya jifan, ya tattara ya nasa ya koma. Sai ya zamto cewa idan mutum ya zauna a wannan guri ba wani abu da zai samu na lada, domin duka wani abu na lada ya riga ya kare. Dama waɗannan kwanaki shari'a da ta sanya su cewa kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah, kuma kwanaki ne waɗanda ake yin waɗannan jifa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyamu minan ko ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar na faɗa da su, nan muna cikin gurin jifa ne, kuma yau ita ce rana ta biyu cikin kwanakin zaman Mina, wanda a wannan rana kamar jiya akan jefi guraren jifa guda uku ne, da majefa ta farko da ta biyu, sai kuma majefa ta a ƙarshe, wanda kowane gurin jifa ana jifa da tsakonkwani guda bakwai bakwai ne. Alhamdulillahi, za ka iya cewa لا تمنعني يا أخي، لا قريب إن شاء الله، إن شاء الله. 'Yan sanda ne waɗanda aka saka su saboda hana wani ya sake juyowa. To amma kasancewar yau kusan komai ya yi sauƙi, su karan kansu ba sa tsanantawa irin tsanantawar da suka saba yi. Duk wanda ya san yanayin jami'an tsaro a ƙasar Saudi Arabia a waɗannan shekarun, za ka iya cewa akwai ci gaba ƙwarai da gaske wajen iya hulɗa da mutane da zamtowa abokan mutane, irin yadda suke a zazzabar mutane. Akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Kamar na faɗa cewa yau ita ce rana ta biyu na jifa, kuma yanzu halin da muke ciki dare ne a Saudi Arabia, kusan ƙarfe 9 na dare, kusan 7 kenan a gida Najeriya. Waɗanda suka rage ba su tafi ba zuwa Madina, zuwa Makka, komawa gida, su ne suke zuwa suke yin jifar su da dare. Kamar da muka sani cewa shi wannan jifa lokacinsa yana farawa ne a bayan zawali. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya nasa jifan ya yi ne bayan zawali, amma kamar yadda malaman musulunci sun rawaito cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fi kowa koyi da manzon Allah, wanda musulunci ya taimaki sawunsu, suna yin jifa da dare a waɗannan kwanaki. Wannan ya saka za a ga alhazai su ma suka ci gaba da yin jifa da dare da neman sauwaƙawa kai da gudun cunkoso, domin yau ɗin nan lokacin da ake fitowa gaba ɗaya ake tafiya zuwa garin Makka, yana daga cikin ranakun da ake samun hatsari da mace-mace a da can, musamman lokacin da ba a faɗaɗa gurin yadda yake kamar yanzu ba, saboda kowa yana motsawa lokaci guda, yana so ya koma gida ya je ya ci gaba da ta nasa hidimar ko kuma ma ya shirye-shiryen komawa Ƙasarsu. Wannan majefa ita ce majefa ta biyu, amma yanda na gwada muku ta uku, ita ma gata shara-shara, babu kowa, sai ka zo ka dafa, babu wani wanda zai ce maka cikanka, ba wanda zai hana ka, ba wani abin da zaka a gani. Kamar na ku gani, wasu ma alhazan suna ɗaukar duwatsu ne a wannan gurin, saboda abin da wasu suke yi na ɗaukar duwatsu daga Muzdalifa ba shi da wani wato madogara ta shari'a ko wani ƙari na falala. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abun koyi, ya ɗauki duwatsunsa ne a nan Mina, ba a Muzdalifa ba. To amma kasantuwar ba a iyakance cewa guri kaza da kaza ne kadai ake ɗaukar duwatsun ba, yasa duk wanda ya ɗauki duwatsun a gurin da ba nan ba ma, ba za a ce yayi laifi ba. A wannan dai kun ga tafiya nake yi ta hanyar wato bil taxi na aksin al-ittijah, ma'ana jama'a suna iya gabar, ina yin yamma, wanda kasan ba yadda zai taɓa yiwa a ce irin haka ya faru da mutane. So ɗan uwa, kamar yadda kuke gani dai, na sha faɗa, na ƙara, na faɗa, na ƙara maimaitawa, duk wanda kaga bai samu damar, wanda kaga ya zo yanzu, mafiya yawa su ne waɗanda za su yi jinkiri zuwa gobe, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkiri shi ma zuwa kwana 3. Da bari na samu lokaci, na samu dama, zan gwada muku wani masallaci da kiransa Masjidul Khif, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan rana ya matso daga inda ya zauna asali a Mina, ya zo ya yi zango a wannan guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan ya ƙara so ya jifa wa shagari gobe kenan in Allah, irin kwana mai kamar na gobe kenan in Allah subhanahu wataala ya kai mu. Bayani akan tarihin wannan majefa da abin da sa ake yin jifa duka ya gabata jiya a cikin bidiyon da na ambata mana hakan jiya. Insha Allah wanda yake so zai iya komawa da ganin abu. Kawai dai amma na fare kawai gwada muku cewa gashi guri ne wanda yake an saba ganin cunkoso ba masakatsinke, dandazon jama'a, wato taron jama'a, amma kasantuwar aikin hajji ya ɗauko karewa, sai zan cewa kaga ba guri. Dama nan majefa ta farko kenan, nan ne aka cika samun cunkoso mai tsanani, amma kaga jama'a babu kowa a gurin, kamar ba jiya ko shekarar jiya irin yadda aka samu waɗannan a turare ne ba. Waɗannan abokanan tafiya ta ne, wanda ɗaya dai sanata ne na Kaduna, ɗayan kuma mutumin Gombe ne, ɗayan kuma mutumin Gombe ne. Duka mun haɗa su a hema guda, sai zan cewa muka yi tarayya da su, amma na kuma jagorance su muka taho. Wani abun sha'awa, a manyan mutane da yawa da muka zauna da su, kasantuwar an yi musu wa'azi bayan Allah, sai duka suka yi haƙuri, suka yi jinkiri, ba irin yadda na ba ku labarin yadda wasu suke yi ba, wanda ke gwada cewa al'ummar mu akwai alheri tare da su. Babban abin da suke buƙata shine wa'azi, karantarwa, kyautata mu'amala. Fatan mu Allah subhanahu wataala gaba ɗaya da ya samu aljanna. Wannan da ta nan.